إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 29 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabun zikir wa du'a. Jiya mun faro dangane da babi mai kwadaitarwa dangane da halarta wuraren da ake ambaton Allah da kuma haɗuwa akan ambaton Allah Maɗaukakin sarki. At-targhibu fi huduri majalis dhikri wal ijtima'i ala dhikrillahi ta'ala. Jiya ni karanta ba daidai ba kuma kun ka kasa yi mini gyara. Nice at-targhibu fi huduri majalis dhikri, sai nice wal ijtima'u. Wa wannan aita adafi ce ko? To kaga tunda an ka ce fi huduri majalis dhikri, to al-ijtima' dole ayi mai kasara, wal ijtima'i ala dhikrillahi ta'ala. Wannan babi babi ne mai kwadaitarwa dangane da halartar wuraren da ake zikiri da kuma kwadaitarwa dangane da haɗuwa akan zikirin, a haɗu ko cikin masallaci ko makaranta ko gida ko dai wani majalisi a yi zikiri tare, kamar yadda bayani ya gabata jiya. To mun karanto hadisin Abu Huraira, hadisi mai tsawo ko, da riwayar Bukhari da riwayar Muslim. Asalin hadisin muttafaqun alaihi ne. To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Yau za mu tashi hadisin Muawiya. Muawiya ko? Yace wa an Muawiya radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kharaja ala halqatin min ashabihi faqal ma ajlasakum qalu jalasna nadhkurullaha wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islami.
Wa manna bihi alaina. Qal Allahi ma ajlasukum illa dhalik. Qalu Allahi ma ajlasana illa dhalik. Qal amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum walakinahu atani Jibril fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaika. Rawahu Muslimun wa Tirmidhi wa Nasa'i. Mabuɗin alkhairi. Ci gaba dai da kawo hadisai masu nuna falalar halartar wuraren da ake ambaton Allah da kuma haɗuwa wurin ambaton Allah. Yace an Muawiya ta an karɓi wannan hadisin daga Muawiya radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Wane Muawiya? Muawiya dan Abi Sufyan, sayyidina Muawiya, yadda Allah tabbata gare su shi da mahaifinsa. An karɓi wannan hadisin daga sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, yarda Allah tabbata gare shi, gare su. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kharaja ala halqatin min ashabihi, ya fito akan wata halka ta sahabbansa. Mecece halka? Da'ira, madalla. Yan an ka zauna sai a yi da'ira, ita ce halka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito akan wata halka, wata da'ira ta sahabbansa. Da halka da da'ira duk kalmomin larabci ne. Faƙala, da ya iskan masahabbansa sun yi da'ira suna zaune, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ma ajlasakum, me ya zaunar da ku nan? Me ya zaunar da ku? Ƙalu, sai sahabban sun kace, jalasna nadhkurullah, mun zauna muna ambaton Allah ne, zikiri muke yi, wa nahmaduhu, kuma muna gode mishi, alama hadana lil islam, akan shiryar da mu da yayi zuwa ga musulunci. Akwai babbar baiwa kamar Allah ya yoka musulmi? Babu ni'ima da ta wuce wannan. Allah mun gode ma. Mun zauna ne muna ambaton Allah kuma muna gode mishi akan shiryar da mu da ya ga musulunci, wa manna bihi alaina, kuma yayi baiwa akan mu da musulunci. Baiwar da yayi muna mun ka fahimci addini mun ka shigo, to mun zauna ne muna ambaton Allah kuma muna gode mishi akan haka nan. Ƙala, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, Allahi ma ajlasukum illa zalika, tsakani da Allah ba abin da ya zaunar da ku illa wannan. Ƙalu, sun ka ce, Allahi, tsakani da Allah, ma ajlasana illa zalika, ba abin da ya zaunar da mu illa haka nan, ba abin da ya zaunar da mu illa mu yi zikiri kuma mu gode ma Allah akan baiwar da ya yi muna mun ka shiga addinin musulunci. Ko qal, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, amma inni, to ku sani lalle ni lam astahlifkum, ban sanya ku rantsuwa tuhumatan lakum domin tuhumar ku ba, ba wai don ina tuhumar ƙarya kuke yi ba, a'a, walakinahu, sai dai yadda al'amari yake, atani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya zo mini, amincin Allah ya tabbata ga Jibrilu, fa akhbarani, ya bani labari, anna Allah azza wa jalla, cewa Allah mai girma da buwaya, yubahi bikumul mala'ika, yana can yana alfahari ga mala'ikunsa da ku. Allah yana can yana wa mala'iku alfahari saboda ku. Ina fatar kun fahimta. Rawahu Muslimun, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin, wa Tirmidhi, da Imamu Tirmidhi, wan Nasa'i, da Imamun Nasa'i. Kun ga hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga hadisin ya inganta ko? To me yake karantarwa? Yana nuna muhimmancin mutane su taru wuri guda su yi zikiri. Ka gani ina an ka gano haka nan? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iskan musu su sabon sun yi halka. Ya tambaye su, me ya zaunar da ku nan? Sun kace zikiri muke yi ya Rasulullahi, zikiri muke yi kuma da godiyar Allah akan ni'imar da ya mana ta musulunci. Sannan wannan na nuna kuma sadda duk Allah ya yi ma ni'ima, to wajibinka ka gode mishi. La in shakartum la azidannakum.
Wala in kafartum inna azabi lashadidun. Allah ka ba mu ikon gode ma ni'imomin da Allah ya yi mana. Bayan wannan kuma babban ni'ima duka ita ce ni'imar musulunci. Babu ni'ima game da ita. Tabaraka wa ta'ala ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kun kasance mafificiyar al'ummar da aka taɓa fitarwa daga duk al'ummomin da an kai duniya. Ku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ne mafifici. Ashe Allah ya sanyo ka cikin al'umma mafificiya, ai babu ni'imar da ta wuce wannan. Duk manzannin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko, wanda ya fi kowane daraja wurin Allah shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya yo ka cikin al'ummar fiyayyen manzanni, ai yana gan ba gatan da ya wuce wannan. Don haka ya zan wajibi mu gode ma Allah. Allah mun gode maka. Amma kada godiyar ta tsaya ga baki kawai, mu yi aiki kuma da gaɓuɓɓan mu nan nuna cewa mun gode ma Allah. Mu tahi tsaye wannan addinin da Allah ya fifita mu da shi akan saura, to mu rungume shi hannu biyu. Mu daina yi mishi riƙon sakainiyar kashi. Ina fatar kun fahimta, don yadda musulmi ke riƙe da addini yanzu tsakani da Allah akwai kasala. Ya zan wajibi gare mu, babu wata ni'ima duniya kamar ni'imar musulunci. Allah ya tabbatar da mu akan ta. To ka gani, don haka in Allah ya yi ma ni'ima, wajibinka ka gode. To babbar ni'ima kuma ita ce ni'imar musulunci wadda Allah ya yi muna. Allah mun gode. To bayan wannan kuma ba laifi ba ne ‘yan an ka tambaye, ‘yan an ka iskan ma mutum na abu a tambaye shi me kake yi. Kaga ya iskan ma sahabbansa zaune, ya san sahabbansa ba miyagun mutane ba ne, almajiransa ne, suna bisa ga tarbiyyarsa, amma ya tambaye su me kuke yi, zama me kuke yi nan. Don haka babu laifi an ka iskan ma mutane zaune, me kuke yi? Ce hirar siyasa muka yi. To ku ji tsoron Allah, ku bar hirar siyasa ku kama zikiri. Ina fatar kun fahimta. Ko kuma zikiri muke, to madalla a ci gaba. Zikiri abu ne mai kyau. Ko muna tattaunawa ne dangane da matsalar unguwanmu, barayi sun yi muna yawa, kaga wannan shi ma abu ne mai kyau. Tabaraka wa ta'ala yana cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sanda duk an kai mitin domin wani aikin alkhairi, wannan abu ne mai kyau. Barayi sun dame mu unguwarmu, a ɗauke mashin, a shiga awa mutane sata cikin gidajensu, da ka aji abu a ɗauke. To shine mun ka zauna ana tattaunawa don a samu bakin zare. Allah shi muna maganin barayi. Kaga wannan baya da illa, babu laifi a tambaye su. In an ka tambaye ku ko kakku yi hushi. Don me tambayar me ka kai muna? A ana son a san zaman me kuke yi. In ba zaman kware ba ne a yi muku nasiha. In na kware ne a ƙarfafa ku. Ina fatar kun fahimta. Kaga annabi ba wai yana tuhumar sahabbansa da wani mugun aiki ba, amma ya tambaye su zaman me kuke yi. Sun kace zikiri muke ya Rasulullah, da kuma godiyar Allah akan baiwar da ya mana ta shiga musulunci. Ka gani, don haka kai ma in an ka zo an ka tambaye ku zaman me kuke, kakka yi hushi. Musamman in wanda ya tambaye ka malamin ka ne ko shugabanka, kada ka yi hushi. Ba wai ya tambaya domin biyan diddiki ko kai iyaka ba. Ya tambaya ne don ya ja in abin da ya kamata a ƙarfafa ka ne a ƙarfafa ka, in wanda ya kamata a yi ma gyara ne sai a yi maka nasiha. Ina fatar kun fahimta. Sannan hadisin yana nuna mana cewa kuma babu laifi bayan mutum ya faɗi abin da an san gaskiya ne kuma a bashi rantsuwa tsakani da Allah haka ne. Kaga bayan sun faɗi sun kace mun zauna ne don mu yi zikiri kuma mu gode ma Allah akan, sai annabi ya ce tsakani da Allah iya har gaske ko annan sun kace tsakaninmu da Allah haka yake. Kaga ashe ba laifi ba ne in an baka rantsuwa da gaskiyar ka sai ka rance. Kakka zan dan Jehovah Witness. Ka san wani nau'in Kiristoci 'yan Jehovah su ne 'yan izala daga cikin Kiristoci. To ɗan Jehovah in kana kashe shi ba zai ma rantsuwa ba. Ba su rantsuwa. Mun zauna da wani Kirista ɗan Jehovah gidan yari. Hakan ga kuma ina director of finance na specialist hospital, wani ɗan Jehovah ya kawo mata ta da tsohon ciki. An ka ce za a yi mata aiki a cire ɗan, amma kuma sai an yi mata ƙarin jini. Ya ce a bai yadda a ƙara mata jini ba. An ka yi ta rikici da shi, dole sai an yi mata ƙarin jini. Ya ce a'a. Ƙarshe an ka ce to ba za a koyi mata aiki ba ko mutuwa za ta yi.
To daɗa likitocin dai sun kai ta rikici da lokaci yana director of finance, wanda asima wani ba Indiya ne, Dr. Kalita, ya ga rikici ya yawa sai ya zo ya iskan mini, ya ce ga wani can Kirista ne, shi ba ma musulmi ba ne, ya zo da mata ce za a yi mata operation, amma ya ce bai da ƙara mata, a yi mata amma ba a ƙara mata jini, dole sai an ƙara mata jini. Yana can ana rikici. Ni ce rikici me aka ku ce kun yadda za a yi mata ku ƙyale shi tare da shi za a operation din. Ce ku ce kun yadda. To ai shi zai ba da kuɗin jini. Ni ce ku ce mai ɗaya kun yadda ya jaye kawai a shiga da ita tiyata, ni zan sayin jini. Shikenan an ka faɗa mai, sai ya koma bakin tiyata ya zanna, an ka shiga da mata an ka yi mata operation. Na ba da kuɗi an ka taya an ka sau jini an ka sa mata an ka ƙyale. Sai na ce a kira mini shi ofishi na, an kirawo shi. Me yasa baka bari ya ƙara min jini? Yace ya saba ma addinin su. Dan Jehova kenan. Su a ƴan izala cikin Kiristoci. Su ba su yadda da Allah uku ba ne. Dan Jehova Allah guda ya yadda da shi. Bai yadda da Trinity ba. Sannan babu ruwa ne da maulidi, Christmas bid'a ne. Kaga ƴan izala kenan ko? Ɗan Jehova eh. To haƙƙi ne in ya kai miliyan nawa in dai kace sai ya yi rantsuwa ka bashi, to sai dai ka hana mishi, amma ba zai rance da Allah ba. Girman Allah a wurinsa ya wuce a yi rantsuwa da shi saboda wani abu na duniya. Ka gani? Haka dai. Bambanci guda a tsakanin 'yan Jehova da musulmi, shi abba su yadda da annabcin Annabi Muhammadu ba. Shi ɗaya bambancin mu da su. Amma maganar Allah uku, ɗan Jehova wanda kasan musulmi na faɗa da Allah uku yana kyamata a ce Allah uku, haka 'yan Jehova ke kyamatar a ce Allah uku. Allah guda ne wurin 'yan Jehova. To muna roƙon Allah ya shirye su, sai su dawo su yi izala cikin musulunci. Allah ya shirye da mu. To ka gani, don haka in an baka rantsuwa babu laifi sai ka rance in ka san kana da gaskiya, sai sun ka rance. Kaga ashe ba laifi ne mutum ya yi rantsuwa don ya barantar da kansa ba. Eh? To kuma sai annabi ya yi musu bayani ya ce to ba na sa ku rantsuwa domin tuhumar ku ba, wai maganar da kun ka faɗi ina tuhumar ƙarya kuke yi ba. A'a, wata magana an ka zo min da ita mai girma, shi yasa sun nika in tabbatar. Mala'ika Jibril ya zo mini da ce ya bani labarin cewa Allah yana can yana alfahari da ku daga mala'iku. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan falalar zikiri ta fito ga fili. Ashe in mutane sun ka haɗu ko cikin masallaci ko wani majalisi suna zikiri, to Allah Tabaraka wa ta'ala yana tara mala'iku ya ce ku kalli bayina. Ku diba sun aje ayyukansu na duniya. 'Yan kasuwa sun aje kasuwancinsu. Ma'aikata sun aje aikin, duk dai suna da bukatoci na duniya amma sun aje gasar suna ambatona. Sai yayi alfahari da ina fatar kun fahimta. A gani to shine. Kaga ashe wannan na nuna muna falalar zikiri. Zikiri ibada ce mai girma, tunda har Allah ke yin alfahari ga mala'iku da mutane masu yin zikiri. Don haka mu tahi tsaye ga ambaton Allah ya ku jama'a. To me ma'anar Allah na yin alfahari da mala'iku da masu yin zikiri? Ma'ana ta yi Allah yana bayyana ma mala'iku falalarsu. Sai ya tara mala'iku in mutane sun ka taru nan duniya suna zikiri, sai Allah ya tara mala'iku ya ce musu ku kalli bayina. Ya bayyana ma mala'iku falalarsu. Sannan ya nuna musu kyawun aikin da a can masu zikiri na yi. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma ya yabi masu zikiri wurin mala'ikun. Eh? Ko shugabanka ko babanka yayyabe ka, yaya kake ji? To yanzu Ubangiji zai tara mala'iku ya yabi masu zikiri in mutane sun karu suna zikiri, sai ya ce ku diba ga can suna aikin da nake so. Ina fatar kun fahimta. Don haka a rinka haɗuwa ana ambaton Allah. Amma na faɗa muku ambaton Allah da ake haɗuwa ana yi ba wai a ɗauka da murya guda a aje da murya guda ba. A'a, ka yanzu kamar a taru cikin masallaci masu tasbihi su yi, masu istighfari su yi, masu salatin annabi, masu karatun Qur'ani su yi, masu nafila su yi. Kaga duk zikiri ne ake yi. Madalla, to Allah ya shiryar da mu. To sai ya ce wannan hadisi Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i, ku diba waɗannan malaman, manyan malamai cikin malaman hadisi na Ahlus sunna. Muslimu da Tirmidhi da Nasa'i, kaga hadisin mu hadisi ne sahihi ko? Wa'annan malamai gawa sun karɓi hadisin.
Ga Sayyidina Muawiya. Ashe kenan sun yadda da Muawiya koko suna da shakku game da imanin Muawiya? Sun yadda da shi. Nice muku wane Muawiya ne sun karɓi hadisin garai? Muawiya dan Abi Sufyan. Wannan da Audu Jambiri ya sa gaba ba irin tu'annatin da bai yi mishi ba. To gashi yanzu a ce rayuwar Muawiya tarinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ruwaito hadisi ko guda ba illa wannan. Jama'a, Muawiya na da falala akan mu ko baya da? Ya cancanci yabo ko suka a wurin mu? Ya cancanci yabo, babban mutum ne. Na ko babu komi dai sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Eh? Amma ka diba yadda Audu Jambiri ya sa Sayyidina Muawiya gaba. Kun ji kasaddi ne ko? Inda yake cewa Sayyidina Muawiya, ni nace sayyidina, shi bai kira ne sayyidina don bai ɗauke shugaba, ni ni ɗauke shugabana, ni Muawiya shugabana ne. Yace Sayyidina Muawiya da za a bayyana halayensa cikin jama'a, kare cikin bola ya fi shi daraja. Kare cikin bola ya fi shi daraja. Kuma ƴan an kace suna zagin sahabbai su ce wallahi an yi musu ƙarya. Jama'a, don Allah akwai zagin da ya wuce wannan? A ce kare cikin bola ya fi ka. Sahabin annabi fa. Eh? To bata tsaya nan ba, dan wuta ma suke kiran Muawiya. Dan wuta, duk wanda Audu Jambiri da duk wanda a tare da shi, to matsayin Muawiya gare su matsayin dan wuta. Me dalilin su? Saboda hadisan da an karuwaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa waiha Ammar taqatuluhu fi'atun bagiya. Ga wata riwaya wadda Imam al-Bukhari ya fitar, ya ƙara da cewa yad'unahum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Kaiton Ammar, wane Ammar? Ammar ibn Yasir, shi ma sahabi ne dan sahabi. Ko? Da babanai Yasir da mahaifiya ta Sumayya duka sahabbai ne. Yana ƙarami sun ka ɗauko shi za a yin hijira da Makka a yau Madina, kafirai sun ka tare su. Sai an ka kashe uban, an ka kashe uwatai. Ƙarshe an hakoma da shi Makka, da yayi ƙarfi yayyo hijira yayyo Madina inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi lokacin da an ka zo Madina, lokacin da ana ginin masallaci, kowa na ɗaukar bulo guda guda, amma shi bulo biyu biyu yake ɗauka na ginin masallaci. Yayi bici-bicin da ƙasa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana kakkaɓe mai ƙasa, yana waiha Ammar, kaiton Ammar, kaitonka ya kai Ammar, taqatuluhu fi'atun bagiya, wasu jama'a azzaluma su za su kashe shi. Kaga yana mai albishir da cewa kashe shi za a yi. Yad'unahum ila aljannati, yana kiran su zuwa aljanna, wa yad'unahu ila an-nar, su kuma suna kiran su zuwa wuta. To shine yaushe an haka shi Ammar? Lokacin da an kai yaƙi tsakanin jama'ar Muawiya da jama'ar Sayyidina Ali. To Ammar yana cikin jama'ar Ali, sai an ka ce jama'ar Muawiya su sun haka shi. To shi addalilin a Audu Jambiri ya ce don haka Muawiya da jama'ar sa duk ƴan wuta ne. Alhali wannan hadisin duk da yake hadisi ne sahihi, Imam al-Bukhari ya fitar da shi, duk da yake mafi yawan waɗanda sun ka fitar da shi gaba farko kawai sun ka fitar. Duk waɗanda na kawo gaba ta biyu, yad'unahum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nari, duk waɗanda sun ka kawo wannan gabar, wannan ƙarin, ba wanda riwayarsa ta inganta illa ta Imam al-Bukhari. Amma tun da ya zo cikin Bukhari, mu ba mu da ja game da shi. Ina fatar kun fahimta. To amma yaya malamai sun ka fassara yad'unahum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nari? Sun fassara cewa wannan na nuna cewa su Muawiya kenan, tunda ana tuhumar jama'a su Muawiya na kashe kenan, su Muawiya ƴan wuta ne. Ba malami guda da yawan wannan fassara illa Audu Jambiri. Audu Jambiri malamin hadisi ne? Ba malamin hadisi ba ne, iyaka ta ɗan iskan gari. In an ka ce a taro ƴan iska na gari, to sai a Audu Jambiri da mutane ne musu a kamo su ƴan iskan gari. Ba malamai bai, ba malaman hadisi ba ne. Duk malaman hadisi, na ce muku Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin ko?
Jama'a, akwai littafin da ya sha sharhi irin Sahihul Bukhari? Malamai waɗanda na ji gishiri kuma na Allah, sunna na ga ilimi kuma ga su na Allah, duniya ta yadda da ilimin, ta yadda da nagartarsu, sun kawa Bukhari sharhi. Ba malami guda cikin waɗanda na wa Bukhari sharhi da ya fassara cewa wannan hadisin yana nuna cewa waɗannan da na kashe Ammar, jama'ar da na kashe Ammar ƴan wuta ne. Ba wanda ya ce haka nan. Iyaka wannan fassarar Audu Jambiri ce, wanda kuma ba shi ɗaya yawa wannan ba wannan hadisin ɗaya yawa irin wannan fassarar gatari ba. Suna da yawa hadisan da ya ɗauko yawa fassarar da babu wani mutum ko aljani gabani ne wanda ya wannan fassarar. To yanzu jama'a, manyan malamai waɗanda na ji gishiri ga ilimi da kuma ga waɗanda duniya ta yadda da nagartarsu cewa masana Allah ne, suna tsoron Allah, sun zo yanzu fassarar da ba su yi ba, yanzu a ce Audu Jambiri ɗaya ya yi ta, yawan duk sai mu yi watsi da malaman can mu ɗauki fassarar Audu Jambiri. Oh. Da shedannun yaran da na ɗauko gare shi. In kana kashe shi, shi yasa kaga ai shikenan, kaga kamar yadda ya taso gaba ɗaya haka Allah ya kada shi gaba ɗaya. Allah ya gafarta ma gwamnan Kano Ganduje, yace an daɗe ana yi mana hattara sa, hattara sa, hattara sa, mun kai hattara muna dibin sa yanzu kawai sai mun haka dan akuya. Me ma'anar wannan magana ta gwamna Ganduje? Wato su yadda Audu Jambiri ke cika baki, ya rance da Allah ko Bin Baz shugaban malaman Saudiya bai iya zama da shi. Kai ba Bin Baz ba, ko kakan Bin Baz bin Abdul Wahhab, Muhammad ibn Abdul Wahhab bai iya zama da shi. Kai ba Muhammad ibn Abdul Wahhab kakan Bin Baz ba, ko kakan Muhammad dan Abdul Wahhab Ibn Taymiyyah Al-Harrani bai iya zama da shi. Sai an ka ɗauka a wannan mashahurin mai ilimi ne. To wanda Ibn Taymiyyah bai iya zama da shi, ina ga mallaman Kano? Kaga ba a magana su, shi yasa aka cewa ai duk tsoron zama da shi suke yi. Ba ma mallaman Kano ba, duk mallaman da a Najeriya tsoron zama da shi. Kai ƙarshe yau da duniya yau da inda rana ke fitowa zuwa inda ba mallami irin Audu Jambiri. Ba haka ya naɗa kansa ba. Shedannu yaran da an tare da shi sun ka zuzuta shi. Ai sadauki ba a iya da sadauki, sadauki ya gagara. Eh? Ya suke mai kirari? Sadauki na Aliyu mai rinjaye. Eh? To su Ganduje su sun ɗauka haka ne. Shi yasa an kai ta jan kafa kada a zo a zauna ya turmuje ahalin sunna wagga musiba ta ƙara watsuwa. Shi an jan kafar da sun kai ta yi. Su kuma ahalin sunna sun san wanda ashi, sun san cika baki ne kawai. Burga ce, saboda da jin maganar mutum ilimi ba a ɓoyonsa jama'a. Ba a bayar da shi aro, ubanka bai mutuwa ka gada, ba a sai kasuwa, in kana da shi kana da shi, in baka da shi baka da shi. Sannan kana buɗe bakinka mai ilimi zai gano wannan malami ne, in kuma jahili ne zai gano wannan fanko ne kawai. To su malaman Kano sun san Abdu Jambiri fanko ne kawai, iyaka burga ce da kuri da cika baki. Kuma cika bakin tsoro ke sa cika baki. Tsoron malaman nan yake ji ga haƙiƙani, ya ɗebo zaiwa ya ɗauko kwangila. Iran 'yan shi'a sun aiko mai kuɗi, sun ba shi kwangila ya zo ya ci mutuncin sahabban manzon Allah, ya lalata sunna, ya lalata Sahih Bukhari da Muslim saboda littafin su samu karɓuwa. Ko an ba aiki da Sahih Bukhari, ba wanda zai aiki da Usulul Kafi, ba wanda zai aiki da Kafi. Ina fatar kun fahimta, shine babban littafin hadisi na 'yan shi'a. Kaga Allah bai sa mai karɓuwa ba. In an ka ce Kafi, wasu ku kila sai yanzu ma sun ka taɓa jin sunan, amma har duniyar shi'a sun san da Sahih Bukhari. To ka san inda duk Allah yawa mutum ɗaukaka, to waɗanda adda hasada za su biyo bayanai. To saboda irin ɗaukakar da Allah yawa Bukhari da Muslim da littafansu, shi ya jawo musu samaki ga duk wanda baya son addini. Yahudawa ne, Kiristoci ne, 'yan shi'a ne da sauran mulhidai da mushrikai, sai ga kwakwaso koyo harbi sai ga Bukhari. Ai Bukhari ya ce kaza, ƙarya yake yi, Buhari ya ci mutuncin manzon Allah. Sai ga ɗan yaro ɗan burgumi kamar yadda nace, wanda bai ma fara karatu ba, bai ma san abin da ake ce ma ilimi ba, zai ai Buhari yayi ƙarya, ai hadisi kaza ƙarya ne. Shikenan hadisai sun za abin wasan yara. Yanzu yara su annan suna tace hadisai, suke inganta wanda suke so, su da'ifantar da wanda suke so.
Kaga abu ya koma shegada, ya koma mana musiba. Ina fatar kun fahimta. Ana nan ƙarshe dai yau gobe, yau gobe, yau gobe da Allah ya kawo lokaci na asirin Audu Jambiri, duk an ɗauke shi wani babban malami, ba ya iya, duk malamin Najeriya ba mai iyawa da shi. Kuma gashi munafiki, gashi maƙaryaci, gashi mayaudari. Dama ɗan Shi'a bai gudun ƙarya, bai gudun yaudara, tana cikin rukunin addininsu. Kuma gashi da mugun tsoro, duk burgar da kun haka yana yi, wallahi al'azim matsoraci ne. A ƙarshe da dai ashe istidraji ne kawai Allah ke yi mishi. Da lokaci yayi shikenan sai an kasa zama. Sai ga ba possible. Yadda ya kai ma Audu Jambiri takarda 10 ga wata. An ka ce aka kai ma ahli sunna, Imamu ahli sunna, Imam Abdul Wahhab, 10 ga wata. Ce Allah ya kai mu. Mu kan ana ba da sanarwa mun ka ji kamar an gafarta mana. Don mun san da lokaci yayi. Su ko waɗanda ba su san shi ba sai cikin su ya ɗori ruwa. To Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Akwai wani munafiki mutumin Gusau. In nace munafiki mutumin Gusau, wane ne kenan? Eh? Mallan. Yanzu har mai kwano haka ce mallan. Wani gari mai kwano ya zama mallami. Tun ba ni ce zo ya faɗa mana malami da ya faɗi. To ana mallanci babu mallami. Mai kwano za ka cewa ba mallam ba. Mu a wurinmu mai kwano ba malami ba ne. Mai kwano irin Audu Jambiri ɗan iska ne kawai. Ma maganin malami in ana ƙida yan malami ba a sa mai kwano. Sai dai ana cike da 'yan iska. 'Yan iskan gari wannan sai a ce to da Audu Jambiri sai mai kwano. Sai ga munafikin Allah mai kwano. Sai ya zo ya yi huɗuba can masallaci nai. Ya ce kafin a yi muƙabalar, ya ce ko an yi muƙabalar ahalin sunna Allah ba zai ba su nasara ba. Haka mai kwano ya ce, don ka san ba malami ba ɗaya iska ne. Ya ce Allah ba zai ba da nasara ba, don me? Saboda ahalin sunna sun yi laifi jawo 'yan ɗariƙa. Don me za a jawo 'yan ɗariƙa a haɗa kai da su? To ka gani jama'a, mai kwano yanzu ra'ayin wa yake biya? A'a, ra'ayin wani malami da ake kira Dr. Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali. Shi yasa ake kiransu 'yan madakhila. Daga Rabi Ibn Hadi Al-Madkhali nan ne sun ka samu wannan suna, ana kiransu 'yan madakhila. Kun fahimta? Ra'ayin Rabi'u yake biya. Wane ne Rabi'u Ibn Hadi Al-Madkhali? Wani malami ne an kai can Madina. Ya yi karantarsu a Jami'atul Islamiyya ɓangaren hadisi. To daga baya sai sun ka fito da wani ra'ayi, su na fito da wannan ra'ayin cewa ka cokan babu addini illa shugabanci. Wanda yake mu Shi'a mun ka san sun mai da addini ka cokan shugabanci. To sai sun ka aro daga wannan aƙida ta Shi'a. To haka dai sun ka dai ta talalabiya, ba waɗanda suke suka illa malaman musulunci. To ra'ayinsa ne mai kwano ke biya. Sai ga mai kwano yana sukan malaman Kano, don me za su haɗa kai da 'yan ɗariƙa? Ai 'yan ɗariƙa suna da laɓu. Da za a yi muƙabala sai ya ce ko an yi muƙabala Allah ba zai ba su nasara ba, tunda sun ka haɗa kai da 'yan ɗariƙa. Saboda su ahalis sunnan suna da kashi ga gindinsu, su ma 'yan ɗariƙa suna da kashi ga gindinsu, don haka Allah ba zai ba su nasara akan Abdul Jabbar ba. Sai an ka zo an kai sai Allah ya ba da nasara ko bai ba su ba? Sai Allah ya ba da nasara, Allah ya kunyata mai kwano. Dama kullun cikin kunya, tun sanda an koro shi da Madina yayi takardun jabo. Ba na faɗa muku ba? Ya zo da takardun jabo Madina, an hakoro shi, an kai mai korar kare, ya koma Maka ya kama tukari. Ai ba karatu ya maka ba, na faɗa muku tukari yayi, in ƙarya ce zo ya ƙaryata. Tukari yayi Maka. Shi yasa kaga yau Najeriya bai da makiya kamar mutum uku. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Ali, sannan da Dr. Mansur Sakkwato. Duk Najeriya yau bai da waɗanda ya ƙi kamar waɗannan uku. Ba yadda za a yi magana bai soki waɗannan uku ba. To mutane ba su san hikimar me wai tsakani ne da waɗannan ba. To ku bari in faɗa muku. Me ya haɗa mai kwano da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Mansur? Professor Mansur. Kaga ya ma wuce dokta ko?
Ya zan farfesa. Eh? Haushin da yake ji nasu, wanda yake kuma da shi zai mutuwa, bai da mai yi mai magani. Shi a lokaci guda sun ka tai Madina tare da wayannan bayan Allah. Da sun ka zo an ka karɓe su matsayin 'yan Najeriya almajirai sun zo su yi karatu, an karɓe su nan Jami'atul Islamiyya ta Madina. Yau gobe, yau gobe ana bincikar takardu, sai an gano takardun da Mai Kwano ya zo da su takardun ƙarya ne, na jabo ne. Na faɗi ko? In ƙarya nika yana nan ya ƙaryata, ya ce ƙarya ni kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Akwai wata rantsuwa gaba ga wannan? Na rantse da ubangijin da ya shaya mai a wazu, ban taɓa jin wannan magana cewa takardun Mai Kwano na jabuna ba illa ga bakinsa shi Mai Kwano. Yadda nake gaya muku haka ya gaya min. Muna zaune nan gidana cikin falo, ya ce mina zaman da nika fa ba karatu ba Jami'atul Islamiyya nika ba, an kore ni da daɗewa. Amma ka bar wannan magana, kai ne mutum na biyu da daga tsohuwa ta don ban son ta jiya abu ya zama mata bakin ciki, shi yasa ni faɗa mata gaskiya. To yanzu kai ne mutum na biyu. Nice Sa'idu, wagga magana to ai ba ta kware bace balle in kama yawo da ita. Ai tun lokacin nan ban bayyana ta ba sai bara da ya nuna ɗan iska ne ko? Madalla. To ana na ana bincike sai an ga takardun Mai Kwano na jabu ne. Akwai wani munafiki tare da Mai Kwano, shi ma ba da ne faɗi magana sai ya yi rubutu ga ya ce ƙarya Bello ya buka yi, ba haka nan ba ne. Wannan munafiki ne, duk su ne munafukai. Ina fatar kun fahimta. To da an ka gano takardun da jabu sai an hakore shi. Ai na faɗa muku matakai yanda ya bi ko har inda Bin Baz ya rubuto mai takarda zuwa ga Vice Chancellor. Ƙarshe ya buga mai Bin Baz ga abin da ya ce, a ku korai kha'in huwa kha'in. Ina fatar kun fahimta. Sai an ka yama Mai Kwano korakkare da Jami'atul Islamiyya da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Professor Mansur Sakur sun ci gaba da karatunsu. Da bakin ran nan Mai Kwano Allah ya ɗebe mai albarka ya tambaɗe ita, tambaɗan nan ce ke biye da shi har yanzu ga kuma insha Allah cikin tambaɗan nan zai mutuwa. Kun fahimta? To ana nan Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Mansur Sokoto sun kace sun kayo karatu, sun ka samu shahada. Kowannensu ya samu shahada da Jami'atul Islamiyya cewa ya yi karatun digiri na farko kuma fannin hadisi. An ka ba shahada, sun yi ko ba su yi ba? Sun ka koma sun kai digiri na biyu, sun ka koma sun kai digiri na uku, yanzu kowannensu dokta ne. Mai Kwano yau ko takarda ta sanawiyya lafiyayya baya da. To sadda duk ya tuni wanga sai wani irin bakin ciki, kuma gashi da ma bai da imani. Inda yana da imani sai ya ɗauka wannan haka Allah ya ƙaddaro. To babu imani. To wannan bakin ciki ne inda duk ya tuno, to yaya zai yi dan succe Dr. Sani ai dan ikhwan ne, dan bid'a ne, Dr. Bashir Ali dan ikhwan ne, dan ikhwan jama'a bai munafiki ba. Kai da an munafiki fa, ai ga dan ikhwan da munafiki. Kuma kai ka ɗauki yan ikhwan ba ahli sunna ba, kai dai da kai sai masu ra'ayi irin na karkatattu irin ka. Amma mu a wurin mu yan Ikhwanul Muslimun musulmi ne kuma ahli sunna. Iyaka suna da nasu kurakurai. Yan ikhwan ɗaya adda kurakurai, su yan salafiya ba su da. Yan salafiya suna da kurakurai ko ba su da? Suna da. Jama'a, in ka cire annabawan Allah da mala'iku, akwai wanda baya da kuskure? Yana cikin abin da ya bambanta mu ahli sunna da shi'a. Shi'a suna da itiqadin imamansu ma'asumai ne. Mu ko imamanmu da na farko har na ƙarshe, in ka cire manzon Allah, ba ma'asumi. Don haka duk wanda ba ma'asumi ba yana da kuskure. Haka in ka ce yan ikhwan suna da kurakurai, kai ma ai dan salafiya kana da kurakurai. Sannan kurakuran yan ikhwan ai bai yi girman kurakuran su Mai Kwano ba. Don su Mai Kwano addini annan suna rosawa. Don yau baya da abokan fada illa malaman addini, kuma malaman ahli sunna su ne yasa gaba. Sun hakawo ido saboda su sun san abin da ke cikin zuciya ta, bakin ciki ne a cikin zuciya ta. Kun taba jin Dr. Sani Rijiyar Lemu yayi magana game da Mai Kwano? Kun taba jin Dr. Bashir Ali yayi magana game da Mai Kwano? Kun taba jin Dr. Mansur Sakkwato yayi magana game da shi? Sai sun ka yafe mai saboda sun san bakin ciki ne annan tare da shi. Yau kowannen su ya zan abin ƙwarai, ga Mai Kwano ce ya balakuce. Jama'a, ya balakuce ko ya zan abin ƙwarai?
To tun da baya da imani, maimakon ya ɗauka haka Allah ya ƙaddaro, to inda duk wannan abin Dr. Sani Rijiyar Lemu ai dan biɗa ne. Biɗa Sani Rijiyar Lemu wallahi ta yi sunnarka. Biɗa inda abinda Dr. Sani Rijiyar Lemu ke biɗa, to wallahi biɗa Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi sunnan mai kwano. Inda abinda mai kwano ke yi sunna ce, shi a sunna, to wallahi ga biɗar Rijiyar Lemu da sunna ta yi. Me ara da sunnan mai kwano? Sunnan munafiki. Ashararu ɗan iska. Ai mai kwano ɗan iska ne. Ina fatar kun fahimta. Don haka ka gani. Tun bare da ni wanke shi kun koma jin Bello Yabo. Ah! Ɗan durin wa yayi. Shi ya ɗauka Bello Yabo irin Mansur da an yi kaza an yi kaza, sai ya zo yana kira ga gwamnati. Gwamnatin wa? Ko gidanku baka da daraja balle gwamnati. Ko gidansu wallahi baya da daraja, duk ƴan uwa ne ba su ɗauke shi mutumin kirki ba. Ko gidansu ba kunce, ko gidanku baka da daraja balle ka kira gwamnati ta ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Ko gidanku. Sannan kai da kai impersonation ka ɓata ma Najeriya suna, kasa 'yan Najeriya yanzu da bakin sannan an kama ɗan Najeriya takardun jabo. Don Allah ku kaddara duk 'yan Najeriya da za a koma ɗauka sai ana tsananta musu bincike ko ba a tsanantawa? Kai da ka ɓata ma Najeriya suna ba a kai gidan yari ba sai Bello Yabo, lahimmi ne da za a kai da gidan yari. Wai a kai Bello Yabo gidan yari a ɗaure har ya mutu. Zo gani ka ɗaure tun da ni da kashe ubanka. Bello Yabo baya da mallami, ya ce ya karantar da Bukhari. Jama'a, na karantar da Bukhari ko ban karantar ba? To wan karanta sai Buhari. Nice ai ba haka na aka sukan mutum ba. Zowa za kai ka tai akwai kasusuwa na Bukharin ka ɗauko ka saurara ka ce abu kaza da Bello ya bai ce ba haka yake ba, hadisi kaza da ya fassara ba haka yake, bayani da ya daga ai ita asuka. Ka fitar da jahilcin Bello Yabo, amma ba ka ce wai wa karantar da Bello Yabo ba. Nice to in baka sani ba, ni Malla Abubakar Gumi, gidan Abubakar Gumi ni karanci Sahih Bukhari. Kai zo faɗa mana kai ko ina kai karatu. Duk Zamfara faɗa mana waye mallamin ka? Bai da mallami. To kuma shi annan yanzu kun san ƙumumu wanda yake yi yanzu dai ga fanni na sunna dai. Dr. Sani Rijiyar Lemu, Dr. Bashir Umar da Professor Mansur Sakkwato suna daga cikin manyan-manyan malaman sunna na Najeriya. Suna ciki ko ba su ciki? To yanzu abin da yake ƙumumuwa duk izi iya shegin da kun ji mai kwano na yi, a'a wai a sa shi cikin malamai. To waƙa saka ina kai yau karatu? Su sun yau karatu, suna da shaida sun yau karatu ga malumma. Kai ina kai karatu? Da an haƙore ka ka ci amana, ka zo takardun jabu Madina, an haƙore ka koma Maka, ka kama iskanci. Na waɗa iskancin da ya yi maka ko? Ka kama iskanci, ka kama tukare. To shikenan ka gama tukare, ka gama iskanci, ka gama rarrabarta, shikenan ka zo nan kuma ai ma mallami. Mallamin gidan wa? Kana nan ɗan iskan ka mai kwano tukari. In har za mu baka muƙami iyaka mu kira ka tukari. Mallami ina? To shi a ciwo ran da a tare da shi. Sai ya zo ya ce ko an yi muƙabalar nan Allah ba zai ba da nasara ba. An kai muƙabalar jama'a tashin ku taɓa ganin abin da Allah ya ba nasara kan muƙabalar nan. Don haka mai kwano ya kunyata ko bai kunyata ba? Sai Allah ya kunyata mai kwano. Allah ya kunyata mai kwano, an ci nasara. To yanzu an ci nasara sai mi? Sai na itabar makunya da hauka. Sai ya zo bayan satin da duk an kai muƙabala sai ya zo ya koma wata huɗu ba. Yanzu su malaman da an kasa da Dr. Sani da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu da shi Mallam Kabir Bashir Abdulhamid da sauran su waɗancan su Mallam Abubakar Maɗatai da Mallam Mas'udu Hotoro, yanzu za a su an kawa huɗubar da sati ya kewaye ba an yi muƙabala. Jama'a, duk wanda an musulmi ya samu bayan Allah na albarka. Har waɗanda sun ka ce ba su yadda a yi zama da Abdul Jabbar ba, jama'a, da an ka yi muƙabalan nan sun ji ta yi musu daɗi ko ba ta yi musu daɗi ba? Amma sai abu ya zama baƙin ciki ga mai kwano, don kusan munafuki ne. Kun baya cikin al'umman musulmi. Duk wanda an musulmi Najeriya muƙabalan nan ya kwana da farin ciki. Wallahi al'azim ran nan jinni kamar an gafarta min, kamar an sani aljanna. Amma mai kwano ji yayi kamar uwa ta mutu, don yana munafuki. Shikenan sai ya zo sai an ka fara Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, ka san bayan an gama muƙabalar kuma ba 'yan BBC sun zo ba, To sai su tare mutum, sai an ka tare Rabi'u Rijiyar Lemu, an kai mai tambayoyi, mi zai cewa, sai yayi maganganu game da muƙabalar. An ka tare Bashir Kabir Abdulhamid da sauran dai mutane ma, duk an yi hira da su. To wai laifin Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, don me yaka hira da 'yan jarida? Ai shi wakilto shi an kai, malamai ne wakilto shi, don haka bai kamata ya hira ba. Kaji maganar banza, kaga jahilci. Baka san hakkin wakiltaka ba. In an ka wakilta ka yanzu, in dai sun wakilta shi akan yayi zama da Abdul Jabbar, a ɗauko hadisai da ayoyin Qur'ani a tattauna, balle hira ɗan jarida. Me zai hana mai hira da ɗan jarida? Yayi ne a madadin malaman. To shikenan, shi an laifin Dr. Rabi'u. Sai an ka zo, wai su Dr. Sani sun ci amana addini, sun tura yara ƙanana. Rabi'u ai bai ko kamata shi a sa shi ba a hirar da ya da 'yan jarida kaza da kasta masa da sure. Dr. Rabi'u yaro ne kuma jahili. A'a, ku tsaya dai. To mun jiya Dr. Rabi'u an ka ce dai doctor, kuma dokta ne shi na karatu, ba irin doktan bugi na Abdul Jabbar ba. Ina Rabi'u Rijiyar Lemu ya karatu? Madinan nan da an kawa Mai Kwano korar kare, can Rabi'u yayi karatu kuma an ka bai certificate. Amma yanzu wai Mai Kwano ke kiransa jahili. Ya dawo yayi digirin farko, yayi digiri na biyu, yayi digiri na uku. Don haka yanzu Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu dokta ne na karatu, ba honorary doctor ba. PhD holder ne. Amma Mai Kwano da ko takardar sakandare baya da lafiyayya, sai dai ta jabu. In ka ga Mai Kwano da takardar sakandare, ta jabu ce. Wadda bari ni so tun bari ni so in kai shi, shugaba Balalo ya bugo ya ce don Allah in ƙyale shi. Ai na so in kai shi kotu. Jama'a, ya ɓata sunan Najeriya ko bai ɓata ba? Ya ɓata. Muna damun mu mai ƙarata, ya ɓata sunan Najeriya. Ya tai wata ƙasa ya nuna 'yan Najeriya kirminoni ne. Shugaba Balalo ya bugo ya ce don Allah ba shi haka nan, ƙyale shi, raga mai saboda musulunci. To yanzu Balalau ɗin nan da ya shiga mai faɗa shekaran jiya, an wa shugaba Balalau tashi. Yanzu ka ai sun san ɗan iska ne ko? Sun san ɗan iska ne. Shikenan, don haka jama'a, da Rabi'u Rijiyar Lemu da adda digirin farko, digiri na biyu, digiri na uku na ilimi, da Mai Kwano da ko takardar sakandare baya da, don Allah wane ne jahili cikin su? Amma kuma Mai Kwano don bai san kunya ba, don yana ɗan iska, shi ka ce ma Dr. Rabi'u wai jahili. Ƙaramin yaro. A cire shekarun Mai Kwano cikin na Rabi'u a gani da mi za a ban mai. Da kamfai za a bari ne. Ba wasu shekaru, duk kurin da kun ka je yana da shekaru, ba wasu shekaru, ƙare na ne, na girme mai nesa. Wahala ce da sunu da bakin cikin duniya bai ban ma Allah ba, shi yasa yayi sauran tsuwa ko ina furfura ce. Duk burgar da kun ka ji Mai Kwano na yana ce yara wawaye, duk wanda a Najeriya yaro ne kuma wawa, ƙanena ne na nesa. Amma ko inda duk ya motsa kowa yaro ne, duk yara da shi, shi ɗaya tsohon wa, tsohon shege. Mu ce tsohon ɗan iska. Tsohon ɗan iska. To kagin don haka Allah ya kunyata Mai Kwano ko bai kunyata ba? Mai Kwano, ka ji kunyar duniya, sauranka ta lahira. An yi muƙabala kuma Allah ya ba ahli sunna nasara, ka daɗe baka mutu ba. Munafikin Allah. To yanzu an ƙare kuma da su waɗanda ya muƙabala Kano, to yanzu sai an ka dama shugabannin Izala. Shekaran jiya sai an kai huɗu ba game da Balalau da Mallam Kabiru Gombe, su ɗaya an kawa huɗu ba, minti 31 da saka 50. Huɗu ba, babu komai cikinta illa shiririta da jahilci, nuna cewa shi jahili ne, bai ma san addini ba. Takin huɗubar: ‘Yan Izala, ku yi hattara da Balalau da Kabiru Gombe, kasu kai ku su baro. In sun kai ɗan Izala hake kai Mai Kwano? Ɗan Izala ne? Suwa ‘yan Izala? Mu, mi ruwanka in sun kai mu sun baro? Mi ruwanka? Je ka yi lalurarka. Wai yanzu da Balalau da Kabiru Gombe wahadatul adiyani suke sun ka ɗauko. Haɗa addini. Haɗa addini tunda an yi, kun san akwai wani taro da an kai 2016. Duk zan faɗi daluluwan. Najeriya ba wanda ya san Mai Kwano kamata. Ko uwa ta bata san shi wanda ni san shi ba. 2016 lokacin da al'amuran tsaro sun fara cirin caɓewa ko?
Shikenan sai ƙungiyar Izala ɓangaren su Bala Lau sai sun ka haɗa da gwamnati akan a kira taro na ƙasa, ba ma na ƙasa ba, na ƙasa da ƙasa, international conference game da matsalar tsaro. Ai game da matsalar tsaro an ka yi. An ka ce duk stakeholders a kira su. Jama'a, matsalar tsaro yanzu ɗayan an ka ce barayi sun yi muna yawa nan Gwiwa Low-Cost. Za a yi taro domin a shawo bakin zare. Akwai Kiristoci Gwiwa Low-Cost ko babu su? Don Allah, matsalar musulmi ɗaya ce ko har da Kiristocin nan da azzauni za mu kira su? Za mu kira, matsalar tsaro ce ta shafi kowa. To abin da ya faru kenan. To duk ba ku san sirrin ba, ku san abin inda gizo ka saka ba. Sai ya zan shugaba Bala Lau ya kama buga ma mutane, an ka gayyato 'yan ɗariƙa, an ka gayyato Kiristoci, an ka gayyato gwamnati, an ka gayyato ahalis sunna. Ina nan an yi sallan mangariba sai ga Mallam Abubakar Giro ya bugo mini waya. Yace shugaba Bala Lau ke son magana da kai. Nace babban magana. Dan Shi'a ya ga buratai. Shugaba namu na Afirka sai ya ce muna da conference na Afirka duka game da matsalar tsaro, don Allah muna gayyatar ka Abuja. Yaka ce shugaba Bala Lau ka ce mini. Sai ce ni kai na ce eh don Allah kai. Ni ce to ka san ban cika lafiya ba. Don haka ya ce to in dai Allah ya kaddara ba rashin lafiyar gita ba, don Allah muna son halarta. Ni ce insha Allah zan yi ƙoƙari. Lokacin nan haka muke da Mai Kwano, sai duk buga mishi waya. Sai ni ce ƙungiyar Izala ɓangaren Bala Lau za su shirya conference na zaman lafiya a Abuja, kuma sun gayyace ni. Wa ya gayyace ka? Nice shugaba Bala Lau da kai ne ya ce yana gayyata ta. To kaji asalin gubat. Don haka an gayyaci Bello Yabo, an gayyaci Dr. Sani Rijiyar Lemu, an gayyaci Dr. Bashir Ali, an gayyaci Dr. Mansur Sakkwato. Da Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Ali da Dr. Bashir Professor Mansur Sakkwato duk sun gabatar da lekcoci, don kwana 3 an kai ana yi, ran na huɗu sai an ka rufe. Mu kuma mu mun ka rufe da wa'azi. In kuna tunowa wa'azin da an kai Eagle Square. Eh? Madalla, su sun yi lekcoci, kaga dukkan suna da official invitation daga shugaba Bala Lau. Gami da ni duk shugaba Bala. To amma Mai Kwano kuma da an yana kumumuwa yana cikin manyan malaman Najeriya, shugaba Bala Lau bai gayyata ba. Wa ya gayyaci Mai Kwano? Ni gayyace shi. Ni ce don haka ka shirya, zan biyo da mota ta nan Gusau in ɗauke ka mu tafi Abuja. Ya ce to babu komi. Ya karɓa da farko. Ana nan da shegiyar ta motsa. Wacce ce? Ta Sheikh Asadus Sunnah. Asadus Sunnah ya ce da shegiyar ta motsa. Sai ce a yanzu ƙungiyar Izala, shugaban Izala duka ya gayyaci Dr. Sani Rijiyar Lemu, ya gayyaci Dr. Bashir Umar, ya gayyaci Dr. Mansur Sakkwato, ya gayyaci Bello Yabo, amma ni ba a gayyace ni ba, kai ban zuwa. Sai ya bugo mini waya. Tahiyar na Abuja dai ka wuce ba sai ka biyo ba. Ni ce a kai ko shirya mu tayi, babu ruwanka, ga mota ta dizan sayan mai da ku. Yace a'a ba zan je ba. To kaga mai hana mai zuwa da farko ya yadda zai tafi. Shegiyar ta motso. Tunda shi ba a gayyace shi officially ba, to ke da shi iyaka dan rakiya kawai, Bello ya zai rakiya. Ina fatar kun fahimta. Kaga duk mutane, shi shugaba Bala Lau duk ba san da wannan sirrin ba. Don ba san mun yi haka da shi ba. Ƙarshe ni kama lallaba ta yi, ya ce to zai diba, ya zai diba. Kamar gobe za mu wucewa, ni ce to gobe ka shirya ina nan tafe fa. Ya ce ka dai wuce kawai, ka wuce. To shi ya kaji abin da ya hana ma Mai Kwano zuwa conference din. Da an ka ƙare sai ya yi ƙoƙari ya samu lakcocin da waɗannan maƙiya na son ka gabatar. Dr. Sani Rijiyar Lemu ya gabatar da fefa, Dr. Bashir Ali ya gabatar da fefa, Dr. Mansur Sokoto ya gabatar da fefa. Sai ya yi ƙoƙari ya samu, da ya samu ya karanta, sai ya buga ma Sheikh Yakubu Musa, shi a shugaban gudanarwa na taron. Ya za ku gayyaci 'yan Ikhwan? Su wane ne 'yan Ikhwan? Su wane? A to mu waɗannan ahli sunna ne gari. To kun dai ji sirrin yadda abin yake. Hasada ce kawai, ba wani abu ba. Ba a gayyace shi ba. Ƙimar ka Mai Kwano ba ta kai ga a gayyace ka ba. Ta kai karatu, waɗannan an yadda da Izala ta yadda da zaman su malamai, kai ba a yadda, kai ba a san inda kai yo karatu ba. Don ka ce kai karatu. Iya shege ba shine a karatu ba. To.
To shikenan daɗa ashe ana nan, ana nan ba da daɗewa ba sai ƙungiyar Izala ta jihar Zamfara sai ta gayyato Malam Kabiru Gombe ya zo nan Gusau ya yi wa'azi. To saboda a yi maicin fuska sai an kasa masallacin ƙofar gidansu yana daga cikin inda Mallam Kabiru Gombe zai wa'azi. Ina nan zaune ranar da duk za a yi sai wani aboki na Gusau ya bugo mini. Ya ce malam kana da labarin halin da muke ciki Gusau? Ni ce a'a. Ya ce ga Sheikh Kabiru Gombe nan zai wa'azi masallacin Mai Kwano. Ni ce masallacin Mai Kwano fa, wa ya gayyatai? Ya ce a ƙungiyar Izala ta gayyace shi. Ni ce to na san dai Mai Kwano kan bai gayyata tai. To Mai Kwano ya zo ya ce eh to ba mu wada zuwa ba yanzu za mu fita. Ni ce to in ya zo ka faɗa min, don na san akwai bala'i. Ana nan ko sai Mai Kwano ya tashi ya tashi sai ya bugo mai ce ga Mai Kwano nan tsaye bayan Mallam Kabiru Gombe. Ni ce to alhamdulillah akwai bon. To ka san duk inda an ka ce Kabiru Gombe zai gabatar da wa'azi shi kuwa da 'yan aljannu da wasu ihiritai kowa zuwa ya kai. An ka yi cikakwarin da Mai Kwano bai taɓa ganin irin ta ba, sai shegiyar ta koma motsawa. Yanzu mu da adda masallaci ba a yi mana taro ba sai baƙo Kabiru Gombe ya zo ɗaya rana guda duk ya tara jama'a haka. Ashe tana nan to sai shekaran jiya sai shegiyar da ta motso daɗa sai an ka fashe kwai. Ai da Kabiru Gombe da Balalau sun suka yi su haɗa addini. Maja za su yi ta addini, su malaman ahli sunna na Kano sun yi maja da 'yan ɗariƙa, su ko su Balalau za su yi maja da Kiristoci. Don Allah ya faɗi gaskiya? Bai faɗi gaskiya ba. To sai ga Allah ya tona ma wanga asiri Mai Kwano. Malamin da jagora ne Rabi'ul Madakhali ya rubuta littafi lokacin da Saddam Hussein yana shugaban ƙasar Amerika ya mamaye Kuwait. Sai Amerika ta ce tana neman goyon bayan sauran ƙasashen musulmi a zo a kori Saddam Hussein daga Kuwait. Wasu malamai sun kace matsala ce da Kuwait da Iraki duk musulmi ne, me jawo Amerika? Sai Rabi'ul Madakhali malamin su Mai Kwano, jagoran su Mai Kwano, sai ya rubuta littafi game da ya halatta a nemi taimakon kafirai. Amerika ba kafirai ba ne. Ya halatta a nemi taimakon kafirai don a yaƙi mulhidai. Sai ya kira Saddam Hussein da mutane Iraki mulhidai. Kuma ya kawo hujjoji beyond reasonable doubt. Ina fatar kun fahimta. Sai ya kawo cewa lokacin da za ana wurin yaƙi, yaƙin ina ne, yaƙin Khaibara ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi taimako da wasu Yahudawa. Su a hujjoji ne. To in ya zan annabi ya nemi taimako da Yahudawa wurin yaƙin Yahudawa ƴan uwansu, me laifin malaman ahli sunna na Kano in sun nemi taimako, in sun gabin gambiza da ƴan ɗariƙa Kano akan yaƙi Abdul Jabbar, me laifin su? Amma kaga tunda ba a sa da shi ba dai an yi laifi. Ya zo ya musu kaca-kaca, bayan ya ƙare sai ya koma ƙungiyar Izala. To ƙungiyar Izala kan kama bakin ka gare ta. Kama bakin ka san inda ni tsaya, kuma nan inda ni tsaya Balalau ya ce min in tsaya nan. Don haka kama kanka daga ƙungiyar Izala, kai ba ɗan Izala ba ne. Ka bar mana ƙungiyar mu, ta can kai ta iya shegen ka, in ka iya ka faɗa wata mu babu ruwan mu. Sannan jama'a yana cewa ba a suka shugabanni bisa mun bari ko? Don Allah Balalau shugaba ne ko ba shugaba ba ne? Shugaba ne. Duk ƴan izalan Najeriya ɓangaren Kaduna, wane ne shugabanmu? Abdullahi Balalau. To ya an kai an ka soke shi bisa mun bari? Kaga nan za ku gano ba wata, yana cewa ai mu aqida ce, ba wata aqida illa iya shege, dan iska ne kawai. Shi yasa da wanga ya ce mallam Mai Kwano ne ce a Mai Kwano kan ba malami ba, dan iska dai. Muna roƙon Allah ya shiryar da mu. To haka dai abubuwa sun kai ta tafiya, haka abubuwa dai sun kai ta tafiya. Don haka yanzu inda duk shegiyar ta motsa, yawan ta dan kwanta, yawan da ta motsa kuma za a koma ɗauko wani malami kuma a koma mai. In ta motsa a koma ɗauko wani malami kuma a koma mai. Ina fatar kun fahimta. Shegantaka ce kawai, ku aje Mai Kwano matsayin ɗan iska, ba abin da a tare da shi illa hasada. Hasada kawai. Allah ya ɗaukaka wasu, shi ko yana nan ya ƙasƙanta, buzun buzun da jallabiya da kasan tsoho kura. Ya ce huɗu ba ce ta bare, ya ce Bello ya ɗan ta'adda ne ko? To yanzu shekar tun Mai Kwano na ƙaramin yaro ne ka wa'azi, amma wallahi bani da rakon na taɓa marin wani ko na taɓa sa a mari wani. Amma Mai Kwano ɗan sanda yan mara bakin gwamnan house. Ɗan sanda ma'aikacin hukuma ne ko ba ma'aikacin hukuma ba? Za yana raraka nan gwamnan house ta Zamfara, yana son ya ga gwamna.
Jama'a, don Allah, government house ta kowane gari ruhe take ko buɗe take ko zo ya shiga? Ruhe take, an kasa jami'an tsaro. Eh? Sai Mai Kwano ya zo bai da appointment. In kana son ganin gwamna ba sai ka yi booking appointment ba? Bai booking appointment ba. Sai ya zo government house, 'yan sandan bakin gwamna sun ka tare shi. Alagar ta malam, ya kana da ina za kana? Yace gwamna nika son gani. Kana da appointment? A to ai sai an yi appointment. Don haka koma ka nemi appointment. Mu ba ai mana izinin mu buɗe ma ka shiga ba. Yayi tsaye shi sai ya shiga. Haka sun ka kama rigima da 'yan sanda, ya rabka ma ɗan sanda guda mari. Bakin government house ta Zamfara mari ɗan sanda. Wannan alamar ta'addanci shi ko alamar zaman lafiya? Ma'aikacin wane ya mara? Ma'aikacin hukuma, hukumar nan da yake cewa yana kariya. To ga ka ci mutum, duk wanda ya mari ɗan sandan bakin government house, wa ya mara? Gwamna. To lokacin nan Malam Ibrahim Wakkala yana deputy gwamna. Haka daɗa 'yan sanda sun haka ma Mai Kwano. Mai Kwano ya sheƙa. Kun san inda ya ɓoye? Ya koma gidan Malam Ibrahim Wakkala yana can, ya ta ya ɓoye. Malam Ibrahim Wakkala ya ta ya shiga nan ya fita na iskan ma kwamishina ya ce duk inda Mai Kwano yake a kamo shi. Malam Ibrahim Wakkala ya biɗe 'yan uwa an ka ta daɗa an ka lallaba, an ka lallaba, an ka ba su hankuri. To Malam Ibrahim Wakkala da ya mai wannan kariya, ku bincika wani irin cin mutunci abba ya Malam Ibrahim Wakkala ba. Haka ɗan iska ne. Ai Malam Ibrahim Wakkala ɗan ikhwan ne. Sanda ka te gida ne ɓoyo da kan ɗan sanda baka san ɗan ikhwan ba ne? Don me baka te gidan ɗan salafiya baka te gidan ɗan ikhwan? Ko bayan ya gama kariyar ka sannan ya shiga ikhwan ɗin? Kuma wannan ka ce mu wani ɗan ta'adda. Ran da niki wallahi ban san na mari wani ba, ina da'awa. Wallahi ban taɓa sanin na mari wani ba. Kuma ban taɓa sanin nasa an mari wani ba. Amma ga Mai Kwano ya mari jami'in hukuma. Kuma bakin government house. Bayan wannan akwai wani dattijo ɗan uwansu ne na jini kuma makwabcinsu. Da dattijin nan da 'ya'ya ne duk masallacin Mai Kwano suke sallah. To dattijo yana zuwa, wa iya raba waɗannan dattijai namu da tasbaha. Shikenan salafiyyar Mai Kwano ba a jan tasbaha. In ka ja tasbaha ka zama kahiri. Dattijo ya zo da tasbaha ta mi Allah fi wanda ya zo sallah masallacinka? Wani inno aka bashi yana zuwa masallacinka? Dattijin nan ne yaka sallah. Shikenan Mai Kwano ya to ya ce mai tasbaha ba ta kakka sake da tasbaha, ya ce tawo. A dattijo ya hana mai jan tasbaha. Ya sake dawowa, Mai Kwano ya sake mai nasiha. Ran nan sai ga dattijin nan ya zo da tasbaha. Kun san abin da Mai Kwano ya mai? Shi duwa ya bisa mumbar ya zo ya murƙushe dattijin ne ya ta bugu ne. Dattijo ne mai ƴaƴa kuma makwabcinsu. Ya murƙushe cikin masallaci ya ta bugu. Tsakaninku da Allah kun taɓa jin Bello ya bugi wani ko ba cikin masallaci ba? Don haka da Bello da Mai Kwano wane ne ɗan ta'adda? Ɗan iskan banza. Ya murƙushe dattijo. Haka kuma su Ibrahim Wakkala dai sun ka te kuma an ka ƴan uwan bawan Allah nan ya te ɓoye inda duk ya lahi ɓoyewa gudu ya kai. Matsoraci ne. Ɗiyan dattijo nan sun kai ta biɗa su kashe shi ya ɓoye. Sun ka te sun haka ya ƙara. Sannan Allah, sannan annabi, sannan su Malla Ibrahim Wakkala sun ka te da wasu ƴan uwa an ka lallaɓe ɗiyan dattijo nan an ka jaye shari'a, an ka ba su hankuri an ka jaye shari'a. Amma duk wannan kara da Malla Ibrahim Wakkala ya mai ba abin ba irin cin mutuncin da bai Malla Ibrahim Wakkala, wai dan ikhwan ne, dan kaza ne, dan kaza ne. Don haka don Allah wannan mutumin kirki ne? Dan iska ne. Iyaka ku bashi da Bello Yabo kawai. Ku bashi da Bello Yabo. Sai ya taho, wai yanzu daga cikin menene alamar cewa da shugaba Bala Lau da Malam Kabiru Gombe 'yan haɗaka addini ne, suna son su yi haɗaka addini. Wai jami'ar da Izala za ta ginawa jihar Jigawa ne? Eh? Jihar Jigawa ko? Me sunan jami'ar? Assalam University. Don haka yana zargin su wannan kalma ta Assalam masu haɗaka addini ke amfani da ita. Don Allah duniya akwai jahilcin da ya wuce wannan? Assalam, ha kalma assalam. Assalam sunan wane ne? Sunan Allah ne. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, huwa ar-rahmanu ar-rahimu assalamu. Assalam yana cikin sunayen Allah. Don haka yanzu in tun da shugaba Bala Lau da Malam Kabiru Gombe da sauran shugabannin Izala sun yi amfani da kalmar assalam, ta jawo musu tuhuma, ana tuhuma su da haɗaka addini za su yi ko maja za su yi da Kiristoci, to sai ka tuhumci Allah shi da ya samu kai ne wannan sunan.
Allah bai san akwai bayi ne da za su zo wa su yi amfani da kalmar assalam akan haɗaka addini ba, amma ya samu kai ne sunan. To kahin ka tuhumci Balalau da Kabiru Gombe don sun yi amfani da kalmar assalam ga jami'ar su, tuhumci Allah, shi suna ne assalam, daga cikin sunaye ne akwai assalam. Jama'a, daga cikin sunayen aljanna ku faɗa min, ashe ba a kiranta Darus Salam? Wa ya samu ta Darus Salam? Allah. Don aka tuhumci Allah don mi da ya samu aljanna Darus Salam. Allah sun yaka yi haɗaka addini kenan. Sannan kalmar assalam ina an ka samu ta? Kalmar musulunci ma Islam ina an ka samu ta? Daga kalmar assalam. Don haka musuluncin ma kenan kana tuhuma tai, tunda dai daga salam an ka samu Islam. Yana tuhumar musulunci. Don kusan mai kwano jahili na, typical jahili. Duk bai san da waɗanga ba, hasada shegiyar ta ruhe mai zuciya ya yi waɗannan maganganu. Don Allah ko jahili na waɗannan maganganu? Kalmar assalam yau in mutum ya amfani da kalmar assalam ya za abin tuhuma, ya za abin zargi, kalmar assalam. To shikenan haka sake cewa assalamu alaikum. Don assalamu alaikum daga assalam. Tunda dai kalmar assalam ba kalma ce ta ƙwarai ba, kakka kan mu sake ji assalamu alaikum ga bakinka. Yan aljanna ma da mi za su shiga aljanna? Udkhuluha bisalamin. Da assalamu alaikum yan aljanna za su shiga aljanna. Udkhuluha bisalamin aminina, haka Allah ya ce ku shiga aljanna da assalam kuna amintattu. Amma yau kalmar assalam ta zan in kai amfani da ita ka zan abin zargi, haɗa ka addini za ka yi. Shi in an yi haɗa ka addini mi ruwanka? Mi ruwanka in an yi haɗa ka addini? Yan aljanna ma in sun ka shiga aljanna me gaisuwarsu? Wata hiyatuhum fiha salam. Gaisuwarsu su yan aljanna in sun ka shiga cikin aljanna assalamu alaikum. Kenan duniya da lahira musulmi ba su da gaisuwa illa assalamu alaikum. To assalamu alaikum ta za abin zargi. Don haka ku haɗa mai in mai kwano ba munafiki ba ne menene? In mai kwano ba munafiki ba ne menene to? Kaga inda hasada ta kai shi ko? Dama ƙarshen mai hasada kenan. Yanzu duk wanda ya yi tuhuma ga sunan Allah jama'a musulunci ne babu kwashin ma gare shi. Don haka ba Balalau da Kabiru Gombe hake zargi ba, Allah hake tuhuma. Shi ya zo da kalmar assalam. Kun ji assalam ga Allah ya ji ta. Aya nawa cikin Alƙur'ani Allah ya kawo assalam? Amma duk mai kwano ya sa ƙafa ya take. Don me? Don ya samu kafa ta suka shugabannin izala. Don haka Allah mai addu'a Allah ya tsare mu daga hasada. Ba abin da ya kai shi ga wannan illa hasada. Kaga kullun ɗebe mai albarka Allah ka yi. Can da an ɗauka daga Sani Rijiyar Lemu sai Dr. Bashir Umar sai Mansur Sakkwato sai Bello ya bai ke faɗa da su. To yanzu ya watsa kowa, yau akwai wanda bai sauka ba? Ba wanda bai sauka ba. Saura suna nan sun bashi da Allah. Mu babu bari ne da Allah don bai yi ƙarhin mu ba. In ka gana baka da Allah ka hi ƙarhi na, to mai kwano bai hi ƙarhi na ba. Na yi mai zargugguka, na yi mai tambayoyi tun bara har yau ya kasa ba da amsa. Ya ba da amsa in hito da saura. Dama shugaba Balalo ya ce in bari haka nan. To tunda abu ya zai iya shege shi kenan, yanzu shugaba Balalo ya bani izini in ci gaba. Don haka mai kwano bismillah fito. Ba da ansan na bara in hito da wasu. An zarge ka da abubuwa baka ce komai ba, zo ka yi magana. Ko kai ko duk wani mai iya kariyarka. Ku zo ku kare kanku. Wanda an ka zargi zarga da miyagun abubuwa ya kasa kare kai ne, aka cewa yana zargin wanda assalam, kalma assalam, ina kalma assalam ta za abin zargi in ba ga mai kwano munafiki ba. Don haka Allah ka tsare mu daga munafunci jama'a. Allah ka tsare mu daga hasada. Ba komai cikin zuciyar mai kwano illa hasada, kuma da ita zai mutuwa. Hasada to bi taka tarewa. In kace su Balalo za su shi ka sa su tahi da shugabannin izala. Balalo ba shi yasa kai ne shugaban mu, mun ka sashi ko? Balalo yana ne shugaban mu. Ba haɗaka addini ba, in Yahudawa zai maishe mu dai, mu aminta da Balalo da Kabiru Gombe, ba ruwanka. Kai da ka ɗauku ta ka iya shege hana ma an ka yi. Don haka Allah ya shiryar da mu. To kun gani, don haka yi anniya da hasada ya ku jama'a. Me kai mai kwano ga duk wannan tambada? Hasada. Tun abin na ɓoye, abin ɓoye ya zama fili.
Ta gani. Tun san da hankalin mutane na tashi da Mai Kwano, tun san da ya ce a ɗaure Bello Yabo har ya mutu. Don Najeriya bai da irin Bello Yabo. In ya zo Sokoto bai da masauki illa gidana. Da ni samu mata ta ce wane ne wani ce Mai Kwano, ce Mai Kwano da ka zuwa nan ana samun abinci, ni ce shi wa. Waya ɗaure na haƙin mutu. Nan yaka zuwa ya kwanaki inda nake. In ya ƙare in bashi kuɗi, na faɗa muku ma matsayin yaro na ne. Babu irin kuɗin da ban ba Mai Kwano ba. In tahiya ta kama ni shi nika sa ya ja mota mu tafi. In mun ka da in sallamai in aje shi nan Gusau in sallamai in yo gida. To shi ne haushin, don haka a ɗaure Bello Yabo, Bello Yabo ya zan hamshaki, to ya za ka yi? Karatu ni, ta kai karatu in kana zuciya. Karatu ni ga mallamai. Wanda ya azamin basin min ara alillallah haƙuri yana na har yanzu bai mutu ba. Duk littafin da ni ina faɗa ma mallamin da ni da waɗanda mutu waɗanda adda rai. Na tambaye ka ga wa kai karatu, duk zan fara faɗa min malamin ka. Bai da su. Iyaka shege ne kawai. Don haka tun da yawan Dr. Sani da Dr. Bashir Umar da Dr. Mansur suna cikin shi ma yawan tun da abokin tare sun ka taimaka shi ma mallami ne. To malami wani wuri su sun yi karatu, kai ba kai karatu ba. To kare kai yo, to kare. Da an kai ma korar kare Madina ka koma ma ka zan tukare. To waƙa saka cikin mallamai? Kuma yanzu ka zo ka zan ɗan iska. Yanzu irin Abdul Jabbar, irin Mai Kwano ko suna da ilimi, waƙa saka cikin mallamai tun da kowa ya san 'yan iska ne. To muna roƙon Allah ya shiryar da mu. Madalla. Kuma kaga ya recruiting ɗin 'yan iska. Akwai wani da cikin yara nai lokacin da ya yi mini sai cikin su ya ɗuri ruwa. Don ka san duk wanda ya taɓa Bello Yabo ka san bashi ya ci. Kun Bello Yabo bai taurin bashi. In ka gana ƙyale ka fursa ne ka so in samu. Amma kakka yi tunanin wai ka sha ko an mance da kai ko ka gagara, wallahi ba wanda ya gagaran. Shi yasa ni rayuwa ta ban taɓa kai ƙarar wani ba. Ko kun taɓa jin na ya ƙarar wani? Har yau ban san wanda ya gagaran balle in kai shi ga hukuma. Sai ka gagare ni nika kai ƙarar ga hukuma. Har yau ban yi karo da namijin da ya gagaran ba. Wanda ni kasa isan ma kaina gare shi, har yau wallahi ban yi karo da shi ba. Shi yasa duk abin da ka yi min ni ba da kai ƙararka. Ni zan isan ma kaina, ni a alƙalin kaina. Ni zan wa kaina shari'a. Lokacin da Mai Kwano ya zo, huɗu ba yayi kacokan a kaina. Bello Yabo na Sokoto yana Gusau. Shi in don Allah aka yi, wanda a Sokoto aka wa cece ku ce Gusau, bai ta wannan iskan min. Yayi mutane sun hakama, kaza da kasta, ya taɓa Bello Yabo, yayi kaza ya sai na ƙyale su. Ran da ni ɗan daren mai wallahi ni ko shiryewa ban yi ba, iyaka dai haka dai Allah ya kawo kamar wannan, wallahi ban shirya in yi ta ba yau. Ran da ni diran mai ba sai an ka dawo kuka ba, kun Bello Yabo ya ci mutuncin Mai Kwano ka, amma ka yaya mai zari, yaya mai kaza, yaya shikenan sai ta hita dushe. An ka dawo ziza ta Bello Yabo. Sai ga Mai Kwano yana kuka shi da yaransa. To shine akwai wani na almajirinsa ne kuma ko surukinsa ne, lokacin da Mai Kwano ya yi mai wannan iya shege kafin in ba da amsa sai ya turo min text. Takin text, ba a wa murakkabi sallama. Wani jahili nake murakkabi, don haka ba a yi min sallama. Ya kama zage-zage, babu zagin da bai yi min ba. Wai in bashi lokaci ya zo zai karanta san aƙida ta salafiyya, ban san komi game da salafiyya, ni ƙyale shi. Sai ni saving ɗin number, ni ƙyale shi. Kwana biyu kwana uku ya turo min text. Kwana biyu kwana uku ya turo min text na zagi, ni kawo ido ni sa mai. Ban taɓa bashi amsa ba kuma ban taɓa ce mai komi ba. Ha, ran nan da ni diran ma Mai Kwano ɗan nema sun ka shiga ɗaki da shi da Mai Kwano sun kai kuka. Da ya gama kuka sai gashi ya bugo min waya, a kara makallahu, ni ce na'am. Bai san ina da namba ta ba, na yi saving. Kara makallahu tambaya gare ni, ce ka san wanda ka bugo ma? Bello Yabo ne fa. Ya ce i a kara makalla, ai ni ɗalibinka ne. Ni ce a jahili murakkabi ka ɗalibi. A malam ba, nice wannan namba taka ce ko ta wani ce? Yace ta. Nice tsakaninka da Allah ba kai ke turo min text kana cewa ba a wa murakkabi sallama ba? Sai na sa mata, kun san yadda ni yi saving ɗin number, sai na samu murakkabi Gusau. Na san komi ta daɗe ya za mu haɗu da shi. Sai gashi ya bugo min, wai yana da tambaya. Nice a murakkabi, jahili murakkabi aka wa tambaya? A ga ta mallan, ai sadda ina Sakkwato na yi zuwa nan karatu inda yake. Nice a kai ka faɗi da kanka cewa jahili nake murakkabi, kun ba a yi min sallama.
Nice to yawan tambaya kahin ka yi min tambaya ni zan fara yi ma. Cikin wani littafi karanci karancin da kai kaga cewa ba awa bai halatta awa jahili sallama, don cewa kai ba awa murakkabi sallama. Cikin wani littafi kaga wannan? To dan nan mun ka fara, to ni so in darje shi darza sai Allah ya tsare shi sai ga baki nayi. Sai ni kai to ka gani, kaga ya nuna kenan duk ƴan iska ne yawa tarbiya, duk sun bi hali irin nashi. Sai da bayan na gano wai surukin mai kwano ne. To yawan tare na da mai kwano ya kamata surukin mai kwano ya zage ni? Kaga ya nuna babu mutunci. Kuma ya sani fa ba ni na fara taɓa mai kwano, shi ya fara taɓa ni. Don na ɗan rama kuma ɗan ɓalgutawa ɗaya na ni bisa ga abubuwan da cikin abubuwan da an gare ni. Don haka yanzu na ƙalubalanci mai kwano ya fito ga fili, ga Bello ya fito, dama birki an ka taka min, to yanzu an jaye birkin. Don haka mai kwano ina ne ina sauraren ka, Bello ya buna sauraren ka. Allah ya shiryar da mu. To ina mun ka aje? Lokaci ko? To yayi. To Allah ya sa mana albarka ga abin da mun karanta, amma dai mun ƙara shi hadisin na farko ko? Don haka kun ji sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ji ga hadisi Imam Muslim da Tirmidhi da Nasa'i sun ka amso daga Muawiya. Don haka ko wani shege ya zo ya ce muku Muawiya dan wuta ne, ku ce ubanka a dan wuta. Wanda ya ce muku Muawiya kaza ne na suwa, ka ce ubanka a haka nan. Da za a tara dangin su da dangin uwa da dangin uba duk a tara su wuri guda a aza ga sikeli, wallahi Muawiya ya fi su nauyi wurin Allah. Saboda mi? Saboda tare ne da manzon Allah. Sayyidina Muawiya sahabin manzon Allah ne. Gawa kan musulunta da kai da ubanka. Shi Muawiya ga hannun manzon Allah ya musulunta. Wane ne malaminka? Shi Muawiya manzon Allah ne malaminsa. Eh? Don haka Muawiya ko miƙe ya kaɗai sahabin manzon Allah ne. Shi yasa da an karasa da dan Audu Jambiri ya rasa sai ce kai ko da yake ba Muawiya ce ba sahabi bane, Anas dan Malik ya ce ba sahabi bane. Shi Muawiya wuta sun haka shi suna kira ne dan wuta. To za a zo, zan zo wata rana in baje koli game da Muawiya insha Allah ta'ala. Mu jiya gaskiya ne Muawiya mutum ka ajiya da halayen Muawiya da na ubanka waɗanda mina himuni. Ka gani Allah ya shirya da mu. To yanzu ku diba sahabin manzon Allah annan ana wa abin ga. Shin yanzu jama'a waɗannan da annan suna ce Muawiya dan wuta, suna ce musu Anas dan Malik maƙaryata, sahabban manzon Allah maƙaryata, ana sukar su, ana sukan malamai magabata irin su Imam Bukhari. Don Allah wannan laifi ne ko yayi daidai da shari'a? Don haka in ni kira su su zo su tuba nayi laifi? To shine wani yana kira ga gwamna, yana kiran kwamishinan 'yan sanda, yana kowa haka kira ka kira su tuba. Ya ce wai na ce a zo inda nake. Don Allah ku annan gaba gare ku ne, na ce a zo inda nake? Akwai wani wanda ya taba tuba ya zo inda nake ya tuba? A ni ba wakilin Allah bane, amma abinda ni ce an samo maharul bagi a zo a ciyar da shi. To in ya cika ciki ne da kuɗin karuwanci sai ya zo wai kuma Imam Bukhari zai wa gyara. Wanda an ka ciyar da maharul bagi kuɗin karuwanci, wai Imam Bukhari zai wa gyara, shi tsugunni ne. In kun tuno wayar da yayi da ni da shi ya buga mu wani waya, shi ya bugo iyaka da kuɗi ne sun haƙare ni buga mishi ko ya yi da shirme dai, yana tambaya ina bashi amsa. Yanzu yace ya muƙabala da Bello ya bai turmuza ni ce a batta haka nan. An yadda yanzu in an turmuza ni Allah ya rama min ko bai rama min ba? Turmuzar da an kawa Bello ya bata yi ciwo ba irin turmuzar da an kawa Audu Jambiri. Ina fatar kun fahimta, in an turmuji Bello Yabo, to Bello Yabo bai turmuzu irin wanda Audu Jambiri ya turmuzu ba. To cikin maganganun kun tuna cewa an jingina ya ce an jingina liwaɗi ga annabi? Ya ce ko bai ce ba? Suwa yake cewa yake idda sun jingina liwaɗi ga annabi? Malaman ahli sunna. Na ba da amsan wannan ko ban ba da amsa ba? Tsakaninku da Allah malaman ahli sunna gaskiya ne sun jingina liwaɗi ga annabi? Ƙarya ce, na ce ƙarya ce, na walwala wannan kuma ta walwala ila yawmil qiyamati. Don haka ya kamata a kira shi ya tuba ko bai kamata a kira shi ya tuba ba? Dole a kira shi ya tuba da sauran miyagun aƙidojinsu. Yaro ƙarami wanda kowa da karatu bai ba shi ke ɗauko hadisi ya ce hadisi kaza ƙarya ne. Ƙaryata hadisi jama'a wanda manyan malamai sun tabbatar da ingancinsa, ka buɗe baki kana yaro ɗan burgumi ka ce mai ƙarya, laifi ne ko ba laifi ba ne?
Don haka sai inda dare ya cin muku, amma dai alhamdulillah yan shuri-shuri ne wanda bai hana faɗawa rijiya. Shi dai babban kwamarci na cikin kogo Allah ya yi magani ne ko? Don haka 'yan ƙananan macizai waɗannan ba za su gagar ba insha Allah ta'ala. Yadda Allah ya yi maganin wancan babban kwamarci, haka zai maganin wannan. Ko ɗan kogo ya ce a zo a yi zama da shi, waƙa zama da kai? Malamin ku ya cika baki ya ce duk duniya ba ya zama da shi, an haɗa shi da 'yan yara, ya kama zufa yana hawaye, yana shafa hawaye. Shi sadaukin naku. Amma dai in zama ne, wallahi mu ba mu tsoron zama da kowa, ko abin kware balle 'yan yara ƙanana 'yan ku ci ku ba mu. Don haka a tahi. Sannan na ji wani yaro yana cewa Bello Yabo shi ma ai ya zagi manzon Allah. To alhamdulillah, in dai gaskiya ne Bello Yabo ya zagi manzon Allah, yaya ake wa wanda ya zagi manzon Allah? A kai ƙara ce ga hukuma. Akwai hukuma Sokoto ko babu? To in dai da gaske ne a rubuta takarda, ai ba Abdul Jabbar ɗaya ba, ashe har da Bello Yabo ya zagi manzon Allah. A kira Bello Yabo a tara mai malamai wanda an kawo Abdul Jabbar. Ba shi kenan ba, a tara ma Bello Yabo malamai, kuma har na Shi'a duk a gayyato. A haɗa da na sunna da na Shi'a da na kogo da na duwatsu da na itace, kowa duk inda malami yake a gayyato shi. In dai da gaske Bello Yabo ya zagi manzon Allah, yana da dalili ko baya da dalili ga abin da ya faɗi, in ana son ajiya to a tara Bello Yabo mallamai. Bello Yabo yana nan yana jira. A yi min wanda an kawo Abdul Jabbar a gani, zan kama shafa zuwa da hawaye ko ina da mafita. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.